Assalamu alaikum. Zama da kishiya kashi na huɗu. Kai anti, kin taɓa ganin inda aka fi amarya kyau? Ko ba a taɓa ba, yau za a gani. Zama Falmata ta yi, Maryam ta fara aikinta. Uban kwalliya ta yi ma Falmata wanda ido baya iya ɗaukewa. Idan har sau ɗaya ka taɓa ganin Falmata, to yau in ka ganta ba za ka gane ta ba. Anti ce ta zaɓo mata kaya, wani haɗaɗɗen gawun ta ciro mata. Ja kalo da net baƙi mai duwatsu, ba ƙaramin haɗuwa kayan suka yi ba. Haishu ta ɗauko mata baƙi, sai fos masu kyau ja. Ido Falmata ta zaro, kai anti, ina za ni da waɗannan kayan? Walima ce fa za a yi ba dinner ba. Ina ruwanki da walima ce? Ke so fa nike ki haska gurin. Kayan ta saka. Maryam ta ɗaura mata baƙin head. Wow, ba ƙaramin kyau Falmata ta yi ba. Falmata chocolate colour ce, idanunta manya-manya waɗanda ke bawa Hajiya tsoro. Ƙaramin bakinta mai ɗauke da leɓe pink, hancinta har baka mai tsawo. Tana da jiki madaidaici, tana da pose masha Allah, ga hips masha Allah. Wow, Falmata ta haɗu ta ko'ina. Ba wanda zai kalle ta bai ji yana sake son kallonta ba. Tsaye ta tashi, daga anti har Maryam baki suka sake suna kallonta, har kunya ta ji yanda suke kallonta. Ita ma bakin mirror ta je, masha Allah kawai ta iya furtawa. Maryam ce ta fara yi ma anti, amma ita simple aka mata. Ta gama shirya anti, ita ma ta yi wa kanta ta shirya. Duka sai wani uban ƙanshi suke yi. Tsakiya suka sa Falmata, rigarta sai cas-cas take yi tana ƙyalli. Su anti cordless ne ɗan ubansu ɗinkin riga da siket, su ma ba ƙaramin kyau suka yi ba. Sun iso falo kenan suka ci karo da Nasir yana shigowa. A'a anti, ke ce, an wuni lafiya? Lafiya ƙalau Nasir, ya hidimomi? Alhamdulillah anti. Ina Falmata ɗin? Ana can an fara fa tun ɗazu. Falmata na ɗaki, mu muna waje, ku same mu please, kar ku tauye hannu. Haka suka wuce suna dariyarsu, suka bar ta tsaye har zai shiga ɗaki. Ta ce darling, gani nan fa. Cak ya tsaya kamar an ɗauke wutar NEPA. Tahowa ta yi ta zo gurinsa, hannunsa ta riƙe, wani iri ya ji a jikinsa yanda hannunta ya smooth, ga wani ƙanshi da take yi. Darling, ka yi shiru. Sweetie, wai daman ke ce haka? Ai wannan shiga sai ta sumar da ni. Ji fa yanda kika koma kamar amarya. Ko waccan jaka da take kiran kanta amarya, ina ta kama ƙafarki? Baby sai wani fama take da koɗaɗɗen fuska an sha bleaching. Ba shi na tambaye ka ba darling, haƙuri za ka yi da yanda take, daga gobe fa shikenan ta zama matarka. Na ji. Fuskar ta ya buɗe, masha Allah, Allah na gode maka. Kiran waya anti ta shigo wayarta. Darling, mu tafi, ga anti na kira. Hannunta ya riƙe suka fita tare cikin motarsa suka shiga, su anti na baya, Falmata na gaba. Ba su tsaya ko ina ba sai GRA gidan su Laurat. A nan ake walima, har an fara tsegumi ba a ga uwar gida ba da danginta ko ɗaya ba. Amarya ce ta yi faɗi da idanunta da suke wani ƙananu kamar na ƙiya. Ta ce wa ya sanar mata? Maybe duk kishi ne. Ƙawarta ɗaya ta ce oho mata, duk za ta ji da shi dan Nasir ya gama zama naki. Suka kwashe da dariya irin ta 'yan bariki. Ba su gama rufe baki ba sai ga motar Nasir ta shigo gidan. Da yake a filin gidan ake walima saboda yana da girma sosai. Laura ce ta ce me ya kawo Nasir yanzu a nan? Bata gama rufe baki ba suka ga ya fito ya zo ya buɗe Falmata ƙofa. Su kuma su anti suka fito. Baki sake kowa ke kallon su. Waya ya ɗauko ya kira Hajiya Baraka ya ce Hajiya, ga su Falmata nan a musu masauki. Kashe wayar yayi. Hajiya ce ta turo mutane a zo da su Falmata. Tsakiya su anti Amina suka saka ta. Kowa wurin masha Allah kawai yake faɗa saboda tun da suka ganta da ango sun san uwar gida ce. Nasir bai wuce ba sai da ya tabbatar da sun zauna an musu tarba mai kyau. Kishi ne ya cika Lauran, nan take ta ji a ranta ta raina kanta saboda ko ita ta jinjina haɗuwar Falmata. Ita ma ganin take yi ba ta wani haɗu ba. ‘Yan tsegumi sai cewa suke yi ai wannan tafi amarya kyau da haɗuwa. In ba jaraba irin ta namiji ba, me zai yi da wannan Laura? Haka aka gama walima cikin dattako, kaya kansu Falmata sun sha shi dan ba a nuna musu komai ba. Ta ɓangaren Hajiya Baraka sun yi harka ta mutunci kar dangin Falmata su rena su, shi yasa aka cika su da kayan rabo kala-kala. Nasir ne ya dawo ɗaukar su, abin da ya ƙara bawa amarya da danginta haushi, shi ya kawo su kuma ya zo ɗaukar su kamar ita ce amaryar. Tsaki ta ja, aikin banza, duk wannan rawan kan ka kusa ka daina shi. Gida ya je ya biya ya aje su anti, sannan ya wuce gida da sweetinsa. Tana isa ɗaki ta faɗa, duk ta gaji, da ƙyar ta iya cire kayan jikinta. Toilet ta faɗa ta yi wanka ta dawo ta shirya cikin kaya marasa nauyi. Falo ta wuce ta zauna tana jiran fitowarsa. Cikin tirikwata ya fito da white singlet. Sannu uwar gidata, na san kin gaji ko?
Wallahi kuwa, bari na tashi na kawo mana abinci. Wallahi ko da kin kyauta, saboda wata masifar yunwa nake ji. To fa, ai na zata ango baya jin yunwa. Tsaki ya ja, kin ga matsalata da ke, kin iya tsokana haka. Ta wuce tana dariyarsa. Abinci ta ɗebo rice and juice. Abinci ta ɗebo rice sai juice ɗin da ta ɗauko a firij da ruwa. Suna cikin ci sai kawai ta ji hawaye na zuba mata a idanunta. Cak ya ji ya tsaya. Duniya da akwai abin da ya tsana ya ga zubar hawayen Falmata. Hannunta ya kamo, "Sweetie, me yake faruwa? Wa ya ɓata miki rai? Please ki yi magana, ni ne na ɓata miki rai?" Hawayenta ta share, "Yanzu shikenan darling, daga yau sharing ɗinka za a dinga yi. Daga yau ba da ni kaɗai za ka ci abinci ba, ba da ni kaɗai za ka yi wasa ba. Yanzu duk abin da kake min sai ka mata." Kuka ta fashe da shi. Duk ya daburburce ya ce, saboda ya san maganar ta gaskiya ce in dai har zai yi adalci a tsakaninsu. Rarrashinta ya shiga yi da faɗa mata kalamai masu sanyi, haka bacci ya sace ta tana faman ajiyar zuciya. Ɗaki ya kai ta ya shimfiɗe ya mata addu'a sannan ya wuce ɗakinsa. Hajiya Baraka ta ce, "Lallai Laura kina da aiki a gabanki, wallahi yarinyar nan ta fi ki komai, dole Nasir ya ta rawan kai a kanta, gaskiya zama bai gan mu ba." Ya za a yi Hajiya? Yanda aka saba za a yi. Idan na gane Hausarki mu kai ta gurin tsarmuku kenan. Eh, ba ma ita kaɗai ba, har Nasir ɗin, shi uwar shi bata da matsala saboda a hannu take, sai yanda muka yi da ita. Da kyau my mom, amma ki bari na je na gani yanda zaman zai kasance saboda a san yanda za a ɓullo wa lamarin. Haka ma yayi. Wata ƙawar Hajiya da ke gefe ta ja tsaki, wai abin haushi, ji fa rigar da ta sa irin mai tsada ɗin nan ce, ko a lefenki ban ga irinsu ba. Hajiya Baraka ce ta yi tsaki, birni da munafukai, burina dai na ga an ɗaura auren. Asuba ta gari inda yau ya kama ɗaurin auren Laura da Nasir a masallacin Juma'a da yake GRA bayan sallar azahar. Tun da safe su anti suka zo ita da Maryam, yau kan da motar ta zo. Aikin gida suka shiga yi, duk da gidan ba wani gyara za a masa ba, sai dai abin da ba a rasa ba. Kicin suka nufa, dambun shinkafa suka yi da zogale da miyan kayan ciki, sai jollof mai cike da spices da naman kaza, kunun aya suka yi da zoɓo, kuma akwai lemukan da aka siyo. Wow, kar ku so ku ji yadda kicin ɗin ya ɗau ƙanshi. Cikin manyan kuloli suka saka kunun ayan da zoɓo suka saka a firij, suna gamawa suka wuce falo. Kujerun falon suka canza mazauninsu black and red, curtain suka canza zuwa red colour, sai center carpet baƙi mai kwalliyan ja a ciki. Wow, falon ya haɗu. Ɗakin pink and purple daga kan falon ta kujeru ɗakin bedsheet, komai nata yayi kyau, wani daddaɗan ƙanshi ke tashi da sanyin AC. Hamdala suka yi, Falmata ce ta ce, "Anti, mu je mu yi wanka ko?" "A'a Falmata, gara mu fara cin abinci daga baya mu yi wankan, kar mu yi wanka mu zo mu ci abinci zufa ta feso mana." "To anti, bari na kawo mana." Maryam ta ce, "A'a, bari na je na kawo." Duka biyun ta ɗebo musu a ƙananun tire, a tare suka ci suka yi hani'a. Daidai ƙarfe 1 Maryam ce ta ce, "Wai anti, ango ba zai dawo ya shirya ba? Ba na ji an ce 2 za a ɗaura auren ba?" "Eh, haka ne, amma ba nan zai shirya ba." Anti ce da ke shingiɗe ta ce ta taso, "To a ina zai shirya in ba gidansa ba?" Falmata ta ce, "Wai Hajiya ta ce a gidanta zai shirya don ba ta yarda da ni ba, kar na toshe sa wai ya ce ya fasa auren." Tsaki ta ja, aikin banza, can su ƙarata. Wanka suka yi suka shirya cikin kaya marasa nauyi, sallah suka yi gaba ɗaya a falo suka fito. Falmata ce ta ce, "Anti, bara na je na gyara ma Nasir ɗakinsa." "To a gyara da kyau, sai kin fito." Haka ta wuce ɗakin Nasir, ba wani gyara mai yawa ta yi ba. Bedsheet ta canza, ta kunna turaren wuta. Nan take ɗakin ya ɗau ƙamshi, toilet ta wanke ta gyara shi. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren Laura Musa da Nasir Aminu Fakku. Ɗaurin auren ya yi jama'a saboda har da 'yan sa ido da 'yan tsegumi da suka zo don jiyewa da kunnen su gani da gaske Laura ta yi aure. Bayan isha za a kai amarya saboda ango ya ce ba zai wata bidi'a ba. Ba ƙaramin haushi Laura ta ji ba, wai a ce kamar ita Laura wai ba za a yi wani abu ba, ba dinner ba lunch sai dai walima. Maman Fadila, wallahi Anty Falmata tausayi take bani. Ji nake kamar ba za ta iya zama da kishiya ba, har dai Laura ba za ta iya hayaniyarta ba. Za ta yi Maryam, haƙuri kawai za ta yi. Haka suke ta firansu har Falmata ta fito. "Sannu, har kin fito?" "Eh anti." Haka ta zauna suka ci gaba da fira sai 4 suka tashi, abinci suka ƙara ci sannan suka ƙara watsa ruwa sallah suka yi. Falmata, lafiya ango bai dawo ba? "Ni ma shi na gani anti, bari na kira sa."
Kiransa ta yi, zaune yake tare da abokinsa Umar, yana ganin kiran ta gabansa ya faɗi dum. Shi wallahi kunya ce ta hana shi komawa gida saboda bai san da wani ido zai kalle ta ba. Wai shi Nasir ya zama ango yau, har dai in ya tuna su tana gidan. Yana cikin tunani wayar ta ƙara ruri. Ɗagawa ya cikin sanyin murya ya sallama. Amsa ta yi, "Darling, an wuni lafiya, ya kuma aka ji da taro? To Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya. Baka dawo ka ci abinci ba kuma na san kana jin yunwa. Hello, kana ji na? Naga kayi shiru." "Ina jin ki." Duk ya daburburce. "Please, I'm very sorry, sweetie. Zan dawo, but wallahi kunyar ki ta hana ni dawowa. Please ki yi haƙuri kin ji?" "Haƙurin me kake bani, Nasir? Ai ba komai, ni dai ka dawo ka ci abinci." Bata jira mai zai ce ba ta kashe waya. Lallai Falmata 'yar aljanna kike, Allah ya miki albarka. Nasir, da akwai abin da ya fi 'yar aljanna zan kira Falmata. Ni dai tashi na ban taɓa ganin mace mai dauriya da haƙuri irin ta ba. Dafa kafaɗarsa ya yi. "Ka yi dacen mata abokina, Allah ya bar ma ita." "Amin abokina, na gode."